Wata sabuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar Ghana ta dai kama sojojin ƙasar ta Burkina Faso har mutum 17. Sai ku gyara zama tsab domin jin dalilan da ya sa ake tsare da sojojin ƙasar Burkina Faso har mutum 17 da aka kama tare da makamai da kuma alburusai a cikin ƙasar ta Ghana, wanda ƙasar Ghana da ke tsare da su har kawo yanzu. Sannan kuma haka zalika dai za mu ƙara taɓo batun menene Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ke nufi da ya sa aka kama shugaban ƙasar Venezuela tare kuma da kaiwa ƙasar mummunar farmaki da kuma kama shugabanta, wanda a halin da ake cikin an gufanar da shugaban a kotu, ana tuhumansa a bisa laifin ta'ammali da miyagun da safarar muggan makamai da miyagun ƙwayoyi, inda wasu ƙasashen duniya suka yi tar da Allah wadai da kan wannan mataki da Amurka ta ɗauka kan ƙasar ta Venezuela, kan cewa tabbas wannan ba ƙaramin keta haƙƙin al'umma ba ne, kamar yadda ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya za ku ji ta yi tar da Allah wadai da abin da Donald Trump ya aikata. Shin ku masu sauraro kun yi tar da Allah wadai da abin da Donald Trump ya aikata wa Venezuela, ko kuma a'a, kuna ganin hakan da shine daidai? Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa. Sannan dai masu sauraro, ku ɗan dakace mu, bari mu leƙa sashinmu na tallace-tallace, kafin nan sai mu kawo muku cikakken rahoton.
Allah baka yawan rai, muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene, ko za mu iya bada gudunmawa.
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri, ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni, na nemi magani, na nemi magani, ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah baka yawan rai, kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Ya magargaya. Godiya ta musamman, in ji mai martaba, ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa, saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa, ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer, da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Jami'an tsaro da ke karamar hukumar Sissala East da ke yankin Upper West sun kama sojojin Burkina Faso guda 17 masu makamai a cikin ƙasar Ghana. An ce sojojin masu shekaru tsakanin 20 zuwa 30 an same su da kayan makamai da kayan soji masu yawa, ciki har da bindigogi da abubuwan fashi. Shi kuwa Alhaji Yusuf Tanko, tsohon soja ne, ya shaida wa DW cewa gwamnatin Ghana ta mai da hankali akan iyakokinta, kuma shigowar sojojin Burkina Faso Ghana abin tashin hankali ne.
Wani bai san gobe ba. Yana da ban tsoro because me yasa abun kare na shi yana ya kawo maka wani fitina baya. Mutum ya shirya haka, mutum ka gan shi haka, ta abin da yake yi. Don mun san 24 hours ne, at least mu sojoji muna aiki 24 hours ne. Kuma San kamar wani bi kuma suna da information da su ma suke samu. Security within the boundary na ya kamata ya yi tight, because kan da suka zo suka aje sandbag suka aje na za su yi wani point kenan, ba su abin da ya zo mayin su ba. Ya kamata gwamnati ya yi fast.
Rahotanni daga hukumar shige da fice ta Ghana sun nuna cewa an kama su ne kusa da ƙauyen Guru, kimanin tafiya awa 1 gabas da Tumu. Malam Alhassan Makeri dan asalin Ghana ne, cewa ya yi jami'an tsaron Ghana sun taka rawan gani, kuma an gani an yaba da cafke sojojin da aka yi.
Sojoji na Burkina Faso mutum 17 sun zo su jarraba ne ko Ghana ana da tsaro ko babu tsaro, za a ya shiga ko ba a shiga, kuma shigansu bai da wuya ba aka kama su. To muna gode mai immigration Ghana sosai, su jajirce kan wannan aiki da suke yi, su tabbatar da cewa zaman lafiya shine mai amfani. Don me mutanen da sun ka shigo sojoji na Burkina ga zo Ghana, mun riga mun kwaban komai, ko ina ka fito za mu kama ka. Allah ya taimake mu. Ghana dai ban kwanta banza ba, muna nan da tsaron mu.
Sai dai a lokacin da aka kama sojojin, ana zargin suna shirya wurin fada ta amfani da buhunan yashi kafin mazauna yankin suka lura da su suka sanar da jami'an tsaro. Ita kuwa Hajiya Amina Muhammad cewa ta yi gwamnati ta duba batun da idon rahama.
Ina roƙon gwamnati da ya yi hankuri ya sake su. Sojojin Burkina da suka shigo Ghana na yi hankuri, ko da wani laifi suka yi ne a yafe musu, don saboda Ghana da Burkina akwai alaka mai ƙarfi tsakaninmu, sannan kuma Ghana an san mu da zaman lafiya.
Gwamnati ta sanar cewa duk wanda ya ga makamancin haka ya yi ƙoƙari ya sanar da jami'an tsaro, lamarin da masana suka ce babban barazana ne ga harkan tsaron kasa. Sai dai an yi amfani da diplomasiya wurin ganin an saki wa'annan sojoji. Duk alamu na gwada cewa matakan tsaro da Ghana ta ɗauka yana ci gaba da aiki.
Kamar dai yadda kuka saurara kenan, irin abubuwan da suka wakana tsakanin ƙasar ta Ghana da kuma ƙasar ta Burkina Faso, da kuma dalilan da ya sa ƙasar ta Ghana take tsare da sojojin ƙasar ta Burkina Faso har mutum 17. Bar kuma mu koma can yankin ƙasar ta Amurka da abin da ƙasar ta Amurka ta aikata wa ƙasar ta Venezuela. Kama shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro da Donald Trump ya yi a wani hari da ya kai ƙasar ya ƙara nuna irin ƙarfin iko da shugaban na Amurka ke da shi tare da samun goyon bayan sojojin ƙasar. Amurka ta tsare Maduro ƙarƙashin ikonsa, kuma yanzu za ta ƙwace ikon ƙasar ta Venezuela. Shugaban Amurka ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai wanda ke cike da cece-kuce kan tsarin harkokin wajen Amurka a gidansa na Mar-a-Lago da ke jihar Florida. Ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da riƙe iko da Venezuela har sai an kai ga lokacin da aka tabbatar da za a iya miƙa mulki cikin tsanaki ba tare da wata matsala ba, wanda a yanzu dai aka rantsar da wata mace a matsayin ita ce dai shugaban ƙasar da za ta ci gaba da riƙe shugabancin ƙasar ƙarƙashin kuma jagorancin iko da kuma umarnin ƙasar Amurka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ya tattauna da mataimakiyar shugabar Venezuela Delcy Rodriguez, wadda ta faɗa masa cewa za mu yi duk abin da kuke buƙata. A tunanina ta nuna farin ciki, sai dai ba ta da wani zaɓi. Sai dai Trump bai yi wani cikakken bayani ba, ya ce ba ma tsoron wani abu, in ma har akwai shi, ba ma tsoron sa. Shin yana ganin zai iya mulkar Venezuela daga inda yake, wato yana ganin zai iya mulkar Venezuela daga Amurka ne? Shin hakan na nufin cewa zai bi kalamansa ta hanyar amfani da ƙarfin soji? Waɗanda ya yaba musu tare da Marco Rubio da kuma sakataren tsaron ƙasar ta Amurka, wato Pete Hegseth, a Mar-a-Lago. Sannan ko hakan zai iya sauya Venezuela da kuma sanya shugabannin yankin Latin Amurka yin mubaya ga Amurka ne? Kalamansa sun yi muni da cewa hakan na iya faruwa, amma hakan ba zai kasance abu mai sauƙi ba. Wata ƙungiyar takaita yaɗuwar rikice-rikice ta ƙasa da ƙasa ta yi gargaɗi a watan Oktoba cewa faɗuwar gwamnatin Maduro za ta iya janyo tashin hankali da rashin zaman lafiya a Venezuela. A wannan wata, jaridar New York Times ta rawaito cewa jami'an diflomasiyya da na tsaro a farkon gwamnatin Trump sun bayyana irin abubuwan da za su faru idan aka tumɓuke gwamnatin Maduro. Sun ce za a iya samun tashin hankali ganin cewa ƙungiyoyi masu riƙe da makamai na neman Samun iko a cikin ƙasar. Cirewa da kuma tsare Nicolas Maduro wani babban abu ne da ya ƙara nuna ƙarfin ikon sojin Amurka. Amurka ta jibge ɗaruruwan jiragen yaƙi kuma ta cimma burinta ba tare da rasa ran ko ɗan Amurka ɗaya ba. Maduro ya yi watsi da buƙatar Amurka. Maduro ya yi watsi da buƙatar al'ummar Venezuela ta hanyar watsi da shan kaye a zaɓen ƙasar. 'Yan Venezuela da dama za su yi maraba da abin da ya faru a yanzu. Sai dai tasirin abin da Amurka ta aikata zai ci gaba da yin amo har gaba da iyakokin ƙasar. Fuskokin mutane sun cika da farin ciki lokacin da Trump yake jawabi a Mar-a-Lago yayin da suke murnar harin da ƙwararrun sojojin Amurka suka kai Venezuela. Samamen sojojin yana a mataki na farko ne kaɗai. Tarihin Amurka na samun damar sauya wa gwamnatoci da ƙarfin tuwo a tsawon shekaru 30 da suka wuce na cike da kurakurai. Rikicin siyasa da ke bin baya shine abin da ke janyo rudani a lamarin, ko dai a yi nasara ko kuma akasin haka. Iraki ta fada cikin matsala mafi muni bayan mamayar Amurka a shekara ta 2003. Ƙoƙarin sake gina Afghanistan da aka ɗauka na tsawon shekaru 20 da kuma aka kashe biliyoyin daloli ya rushe cikin kwanaki kalilan bayan ficewar Amurka a shekara ta 2021. Trump ya gargaɗin cewa kada wata ƙasa ta saka baki cikin harkokin Amurka. A ɗaya gefe, ya gargaɗi shugaban Colombia Gustavo Petro da ya yi a hankali. Kamar yadda Trump ɗin ya gangare shi, ya ce masa cewa ya hankali kuma ya taka tsantsan. Daga bisani ya faɗa wa gidan talabijin na Fox cewa ya kamata a yi wani abu a Mexico. Cuba ma na cikin jerin ƙasashen da Amurka ke sakawa ido. Ya ce, "Na kasance a Haiti a shekara ta 1994 lokacin da shugaban Bill Clinton ya aika sojoji 25,000 da kuma jirage masu saukar ungulu biyu domin sauya gwamnati. Sannan gwamnatin ta Haiti ta ruguje ba tare da an yi ko da harbi ɗaya ba." Shekaru 30 bayan faruwar lamarin, 'yan Haiti sun shiga rudani da kuma halin rashin tabbas. A yanzu ƙungiyoyin 'yan bindiga ne suka mamaye ƙasar, suna cin karensu babu babbaka. Donald Trump ya bayyana cewa zai sake gina Venezuela, sai dai ba kan dimokuraɗiyya ba. Ya yi watsi da batun cewa shugabar adawar ƙasar Maria Corina Machado, wadda ta lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel, ta jagoranci ƙasar. Ya ce, "Ina ganin akwai matuƙar wahala gare ta ta iya zama shugabar ƙasar ba tare da goyon bayan hakan ba, mutuncin yin hakan." Bai ambaci Edmundo Gonzalez ba, wanda 'yan ƙasar da dama suka yi imani cewa shi ne ya lashe zaɓen ƙasar ta shekara ta 2024. Maimakon haka, a yanzu Amurka na goyon bayan mataimakiyar Maduro, Delcy Rodriguez, yayin da ake hasashen cewa akwai wasu da suka baiwa Amurka bayanai har ta kai ga kama Maduro. Gwamnati da magajinsa Hugo Chavez ya kafa na cike da haɗin kai. Mamayar da Amurka ta kai Venezuela ya sake janyo hankali kan yadda Trump ke kallon duniya. Bai ɓoye aniyarsa ta son mallakar albarkatun wasu ƙasashen ba. Tuni ya fara ƙoƙarin samun riba daga albarkatun ƙasar Ukraine, inda shi kuma zai baiwa ƙasar tallafin soji. Har ila yau, shugaban Amurka bai ɓoye aniyarsa ta son iko da ɗimbin albarkatun Venezuela ba, kuma ya imani cewa an cuci kamfanonin man Amurka lokacin da aka mayar da ɓangaren man ƙasar na ƙasa baki ɗaya. Ya ce, "Za mu riƙa ɗiba ɗimbin albarkatu, kuma tarin albarkatun zai tafi ga al'ummar Venezuela da kuma mutanen da ke wajen ƙasar da suka saba zama a cikinta, kuma daga jama'ar Amurka a matsayin alfanu gare su." Harin da aka kai da kama Maduro wani babban ci baya ne ga batun hanyar da ta dace na tafiyar da harkokin duniya kamar yadda yake a cikin dokokin ƙasa da ƙasa. Batun ya wargaje tun kafin zuwan Donald Trump kan mulki, sai dai ya sha nuna cewa zai iya watsi da duk wata doka da baya so a cikin Amurka da kuma matakin ƙasa da ƙasa. Ƙawayensa na Turai waɗanda ba sa son ganin ɓacin ransa, ciki har da Firaministan Keir Starmer, suna neman hanyoyi na cewa suna goyon bayan a dokokin ƙasa da ƙasa ba tare da sun yi Allah wadai da batun kama Maduro ba da kuma cewa hakan ya saɓa dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kare matakin sojojinta da Amurka ta yi kan kama mai safarar ƙwayoyi da ake nema ruwa a jallo a matsayin shugaba Venezuela ya janyo rudani, musamman ganin cewa Trump ya ce ƙasar za ta yi iko da Venezuela da kuma ɓangaren man ƙasar. Maduro ya gana da jami'an diflomasiyyar China a fadarsa a Caracas sa'o'i kaɗan kafin kama shi. China ta yi Allah wadai da matakin Amurka, inda ta ce mamayar Amurka ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma 'yancin Venezuela, kuma yana barazana ga zaman lafiya da tsaron Latin Amurka da yankin Caribbean. Amurka ta daina saɓa wa 'yancin Amurka Ta daina saɓa wa 'yancin ƙasashe da kuma tsaronsu. Duk da haka, China za ta iya ganin hakan a matsayin wata dama. Tana ɗaukar Taiwan a matsayin wani yankinta kuma ta ayyana cewa komawa iko da yankin shine abin da ta saka a gaba. Wannan ita ce fargabar da mataimakin shugaban kwamitin tattara bayanan sirri na Majalisar Dokokin Amurka, Sanata Mark Warner, ya nuna. Ya fitar da sanarwar da ke cewa shugabannin China da kuma saura na sa ido cikin tsanaki kan abin da Trump ya aikata. Idan Amurka ta fara amfani da ƙarfin soji wajen afkawa ƙasashe da kama shugabanninsu da take zargi da aikata laifuka, me zai hana China nuna irin wannan ƙarfi kan Taiwan? Me zai hana shugaban Rasha Vladimir Putin yin irin haka wajen garkuwa da shugaban Ukraine? Idan aka shata wannan layi, dokoki da suka hana tashin hankali a duniya za su fara rugujewa, kuma shugabannin masu mulkin kama karya su ne na farko wajen fara amfani da damar. Donald Trump na ganin cewa shi yake tsara dokoki, kuma abin da yake aiki a Amurka ƙarƙashin ikonsa baya nufin cewa wasu ƙasashe za su iya irin haka, kamar yadda Donald Trump ɗin yake gani. A yanzu mutane da dama ne dai suke ci gaba da yin tir da Allah wadai da abubuwan da Donald Trump ya aiwatar wa ƙasar ta Venezuela, inda suke ganin kwata-kwata bai fa kyautawa